Barkanku da warhaka. Wannan ce ƙaddararmu kashi na 53. Tun da ya cafki lallausan harshenta bai sake sanin inda ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa suke ba. Illa sake matse ta da ya gam a ƙirjin shi tare da yi mata riƙo mai ƙarfi kamar za a ƙwace masa ita. Gaba ɗaya idanun shi sun kaɗa, sai faman lumshe idanu yake. Duk ya yi squeezing ɗin kayan jikinta. Daga ƙarshe ya dira hannuwansa duka bisa fuskarta. Ya ci gaba da tsotsar bakinta yana lumshe ido, wani irin zazzafan romance yake aika mata. Tana maida masa martani. Zuciyarta cike da tsananin tsoro, amma haka ta daure ta dinga maida masa martani. Sosai ya manne mata a jiki yana cusa hannunsa cikin sumar kanta. Ya soma yamutsa gashin kanta, still bakinsu na haɗe. Gaba ɗaya duk wani tsiro na gashi da ke kwance a jikinta babu wanda bai miƙe tsaye ba, haɗe da jin wani sanyayyen daɗi. Ganin zai wuce limit, ta soma ƙoƙarin zare bakinta daga nashi. Ya ƙi sakar mata baki, sai aikin sarrafa harshensa da nata yake. Ta daure sosai yadda yake juya harshensa cikin bakinta yana tsotsa, sam ba za ka ce shi ne wannan Ma'aruf ɗin mai shegen girman kai da son girma tattare da miskilanci ba. Bakinta ya soma mata zafi sosai, ta fara hawaye, don ba za ta iya jure abin da yake mata ba. Ita kanta ta tausaya kanta da yanayin da ta tsinci kanta a hannun shi. Shi kuwa ya manta komai da kowa, sai faman shan sha'aninsa yake yi, ko ina a jikinsa na rawa. Da ƙyar ta sanya wa jikinta jarumta ta ƙwaci bakinta daga cikin nashi, tana miƙewa daga jikin shi cikin mawuyacin hali. Ya kamo ta jikinsa ya matse ta tsam, yana fidda numfashi da ajiyar zuciya a tare. A hankali ya soma sassauta rungumar da ya mata. Ya tsira mata manyan idanun shi cike da jin kunyarta, saboda ganin ita ma shi take kallo, idanunta cike da ruwan hawaye. Gaskiya ta yi ta ko'ina, bai taɓa shan baki mai daɗi da ɗanɗano kamar nata ba. Ko ranar farko da ya soma sha, abin ya daɗe cikin ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa suna masa yawo. Ido cikin ido suke kallon juna. Fuskar ta ɗauke da damuwa da shagwaɓa ta kira sunansa a hankali. Ya Ma'aruf, ka sassauta wa kanka. Ko da yake wannan ruɗewar duk cikin salon ƙiyayya ne ko? Shiru yayi yana ci gaba da kallon ƙwayar idanunta ba tare da ya ce mata komai ba. Don ko ya ce ma zai yi magana, muryarsa ba fitowa za ta yi ba. Ka sakar min jiki, don yunwa nake ji, ina tsananin buƙatar abinci. Lumshe idanun shi yana mai ware hannuwansa. A zuciyarta ta ce, baka ga komai ba, tukunna sai na haukata ka. To the extent matarka ma sai ta rasa gane kanka da gindinka. Ba ni da boka, ba ni da malam, Allah shi ne gatana ni da mahaifiyata. Kuma na san Allah ba zai bar mu haka. Tunda an yi wannan abun ne don a tozarta ni da mahaifiyata. A ƙuntata mata bisa bari na gida da aka yi. Amma insha Allahu sai na yi abin da da kanka za ka buƙace ni a rayuwarka. Dining table ta wuce ta ja kujera ta zauna ta zuba abinci har ta soma ci. Ta ga bai taso ba ta sake miƙewa ta dawo inda yake. Ta miƙa masa tafin hannunta. Shiru yayi ya kasa miƙa mata hannunsa kamar yadda ta buƙata. Gefen fuskar shi ta shafo da ɗayan hannunta. Shi kuwa kallonta kawai yake yana tunanin abin da ya faru yanzu. Zuciyarsa cike fal da matsanancin fargaba. Har ga Allah zuciyarsa bata so faruwar abin da ya faru yanzu a tsakaninsu ba. Ba don komai ba sai don za ta ɗauka ko ya kamu da matsanancin son ta ne. Alhalin ba haka ba ne. Yana jin tsoro sosai da wannan mayaudariyar zuciyar nata, don ya fahimci yaudararsa ta yi, har ya afka cikin abin da bai yi niyyar aikatawa a zahiri ba. Dan dai ba shi da yadda zai yi ne, tunda ta riga da ta kanainaye shi da yaudara. Kai Ma'aruf, ka dawo hankalinka. Ka natsu, matarka ce fa abar ikonka. Me yasa za ka damu kanka a karon banza don ka sarrafa matarka ta sunna? Zuciyarsa ta yi masa wannan tambayar. To idan na yi abin da kike buƙata, wa zai tallafa min idan wani abu ya samu zuciyata a dalilin yaudarar ta fa? Ya ba zuciyarsa wannan amsar. Yana cikin zancen zuci ya ji sautin muryarta cikin kunnen shi. Ka taƙaita tunaninka, ka daina wahalar da zuciyarka, ka amincewa zuciyarka da abin da take muradi. Ka yi ƙoƙari ka ba wa zuciyarka abin da take so. Ba yaudarar ka ne ba, abin da kake so ne fa. Sai lokacin ya fahimci ashe a fili ya yi maganar ba a zuciya ba. Muryarta a sanyaye ta ce, taso mu je ka ci abinci kai ma, don na san kana tattare da yunwa.
Da ƙyar ya saka tafin hannunsa cikin nata. Ta matse gam tana sauke ajiyar zuciya. Ya miƙe tsaye da ƙyar tamkar wanda ya sha wani abun maye. Ta soma tafiya da shi da kanta, ta ja masa kujera ta zaunar da shi. Ta janyo plate ɗin abinci gabansa. Sannan ta zauna ta ƙara spoon ɗaya cikin abincin. "Bismillah," ta faɗa cikin zazzaƙan muryarta mai kashe jiki. Tana kai spoon ɗin abinci bakinta. Shiru ya yi na ‘yan wasu mintuna yana kallonta. Murmushi ta sakar masa, take ya haɗa rai sosai. Wannan murmushin munafurcin na me? Idan ma abin da ya faru yanzu ne yasa kike murmushin jin daɗi, sai ki daina, don ban ji komai a jikina ba. Saboda komai ya faru ne da taimakon yaudararki. Eat food, please. You are different from other men. Baka saba mu'amala da wasu matan ba bayan liƙaƙƙiyar matarka. Shi yasa kake tunanin yaudara ce. Amma ka natsu ka saurari zuciyarka da kyau. Wa tafi buƙata da muradi cikin Subai'a da Suhaima? Na ga alamun kina son kawo min rainin hankali. Sa'an ki ne ni da zaki dinga faɗa min duk abin da ya zo bakinki? Fuskarta a shagwaɓe ta ce, "Me na yi kuma?" Har ya buɗe baki zai yi magana wayarsa ta soma ƙara. Ya ciro wayar yana dubawa, sunan Suhaima ya gani yana yawo a kan screen ɗin wayar. Ya ɗauka tare da saka wayar a speaker. Ran matata ya daɗe. Ta sauke nannauyar ajiyar zuciya. Har sai da ya ji saukarsa a cikin kunnen shi. Kana ina ne Habibi? Please ka dawo gida mana haka, zuciyata ta kasa daure rashinka kusa da ni. Ta ƙarasa maganar tana sakar masa kuka. Don gaba ɗaya zuciyarta ta fara jin tsoron abin da Ummita ta yi mata. Na ji matata. Yanzu kuwa don na yi kewarki sosai. Ni ma haka ina matuƙar buƙatar ka kusa da ni. Ka dai san yanayin da ka bar ni. Tun da ka fita na rasa gane kaina. Please come back. Ko ganin ka zai rage min abin da nake ji. Idan ka yi nisa da ni ji nake kamar na mutu. Ba zan iya jura zama duniya babu kai ba. Sorry love, I'm coming back right now. A fusace Ummita ta fisge wayar ta kashe. "Come on, fat lion," ya faɗa yana matso da kujerar kusa da ita. Take idanunsu ya sarƙe cikin juna. Lokaci ɗaya zuciyoyinsu ya buga. Daga ita har shi jikinsu rawa yake, tsiga jikinsu na miƙewa sakamakon numfashin da suke exchanging. Sakon 2 suka ɗauka suna shaƙar numfashin juna. Take idanun Ummita suka kaɗa, ta yi saurin lumshe idanunta. Murmushi shi ma ya sakar mata. Ya kika kashe min wayar matata? Kin kuwa san yadda nake santa da ganin girmanta? Ina ganin baki sani ba shi yasa kike hauka a kanta. Yanzu haka baki ji yadda na yi missing ɗinta ba. Jin muryarta yanzu ma ya sake tsuma zuciyata. Ki tashi ki buɗe min ƙofa na kama gabana. Tunda kin cika burinki a kaina, na yi miki abin da kike buƙata. Idanunta suka sake kaɗawa, ta ciza lips ɗinta na ƙasa da ƙarfi saboda ta rasa abin da za ta faɗa masa ta ji sauƙi a cikin zuciyarta. Amma ta rantse da wanda ya busa mata numfashi. Yau Ma'aruf ya haramta a gurin Suhaima. Duk yadda za ta yi sai ta yi ta hana shi komawa gidanta, ko da kuwa hakan zai zamo ƙarshen aurenta da shi. A hankali ta sake matso da kujerarta kamar za ta shige jikinsa. Na ji duk abin da ka ce, sai dai ai ka san ba haramun na aikata ba. Mijina ne, kuma ina da iko akan ne komai da shi, ko ba haka ba? Ta yi maganar tana rausayar da ƙwayan idanunta cikin nashi. Sannan ta ɗaura tafukan hannunta a kan nashi, tare da ɗaura ƙafafunta a saman ƙafar shi, tana shafawa a hankali. Ta ɗauke hannunta ta cika spoon da abinci ta kai bakinsa. Open your mouth. A sukwane jikin shi a mace ya buɗe bakinsa don abin da take masa da tafin ƙafafunta ba zai iya Musa mata ba. Don yadda yake jin jikinsa da wuya a yi wa wani bil'adama ya iya jurewa, dole ya aikata abin da aka umarce sa. A hankali ta dinga feeding ɗinsa tana kallon cikin ƙwayar idanun shi tana sakar masa murmushi. Za ka gane kuranka. Sannan tana feeding ɗin kanta. Har suka tashi da plate ɗin abinci. Tana gama feeding ɗinsu ta miƙe ta zauna a saman cinyarsa. Ta shige jikinsa ta rungume shi kamar mage. Wani iri ya dinga ji a gaba ɗaya ilahirin jikinsa. Yayin da jikinsa ke kaɗawa daga zaunen da yake.
Ga wani numfashi da yake saukewa tamkar mai cutar asma. A hankali ta dinga ruɗa shi, tana jin yadda jijiyarsa ta dinga haniniya tana kumburi. Ganin ya fara fita hayyacinsa ya sa ta miƙe haɗe da miƙar da shi tsaye bisa ƙafafunsa. Ta ja shi zuwa kan kujerar da suka taso, ta zaunar da shi, ta miƙe ta kwanta, ta ɗaura kanta a kan cinyarsa. Ta janyo hannunsa ɗaya cikin nata, sannan ta ɗaura ɗayan hannunta a saman hannunsa. Ta rantsa idanunta tana shafawa tana sauke numfashi a hankali. Shi ma numfashi yake saukewa. Ta buɗe idanunta da nufin kallonsa, sai ta ga shi ma ita yake kallo. Wani irin shock suka ji a jikinsu kamar an jona musu wutar lantarki. Yayin da sha'awarsu ta soma motsawa a hankali a hankali. Shiru yana ɗauke idanun shi a kanta ba tare da ya yi wani ƙwaƙƙwaran motsi ba. Balantana ta fahimci yadda yake ciki. Ita kuma ta ci gaba da shafa suman hannunsa zuwa kwantaccen gashin hannunsa mai matuƙar taushi da sheƙi. Still shiru ya yi mata, sai dai zuwa lokacin ko'ina a jikin shi ya tsananta kaɗawa gaba ɗaya. Gaɓoɓin jikin shi sun sauya suna amsar saƙonninta. Muryarta a matuƙar sanye ta soma magana. Ya Ma'aruf, be with me please. Na san baka so na, kuma na yarda da hakan. Amma ka daina nuna wa duniya cewar baka so na. Kai fa dole na ne, kuma jini na ne. No matter how, dole za mu so juna ko don zumuncinmu. Ni ban ce dole sai ka so ni ba. Ni ma ba dole sai na so ka ba, but at least show me care. Tana gama magana ta ci gaba da shafa ƙirjin shi. Ga kanta da ke aikin taɓo jijiyarsa tana sake tsokano shi. Ji yayi ba zai iya barin ta ci galaba a kan shi ba. Don a yadda yake jin shi, wallahi komai zai iya faruwa da shi. Caraf ya riƙe tsintsiyar hannunta haɗe da ɗaga kanta da ke kan cinyarsa, ya miƙe tsaye yana jin yadda jijiyarsa ke harbawa da sauri. Ita ma miƙewa tsaye ta yi, tana kallonsa kamar yadda ya yi. Take tsoron yanayin yadda yake kallonta ya mamaye zuciyarta da gangar jikinta. Amma ta ƙudirce wa zuciyarta ba za ta taɓa barinsa ya koma gida ba. A tsanake ta soma ƙoƙarin matsowa inda yake, ta ɗaura hannunta kan chest ɗinsa. Ta tura hannunta cikin rigarsa tana murza kan nipple ɗinsa. Ta lumshe idanunta. A tsawace ya dakatar da ita. Yana fitar da wani irin numfashi mai tattare da shauƙinta. Sauran cire hannunta ta yi tana kallonsa. Fuskarta cike da tsoro. Gaba ɗaya ta ga ya dawo mata asalin Ma'aruf ɗin da ta sani. Ya haɗiye duk abin da yake ji a jikinsa, fuskarsa babu walwala kamar lokutan da suka gabata. Ba na son rainin hankali, Fat Lion. Ya kike ƙoƙarin kawo zuciyata abin da bata buƙata? Duk abin da kike ƙoƙarin min ina samun fiye da shi a gurin matata. You better stop this nonsense, okay? Yana gama faɗar haka ya juya da sauri. Jikinta na matuƙar rawa ta ƙara taku biyu ta rungume shi ta baya. Tana rushewa da wani irin gigitaccen kuka. Numfashinsa da ke ƙoƙarin tsayawa ya dinga janyowa da ƙyar yana fitarwa. Bugawar da zuciyarsa ke yi ta wuce ƙa'ida. Don't leave me. Ka kasance da ni yau kawai. Wani irin yanayi mai sarƙaƙƙiya da wuyan misaltuwa ya ziyarci zuciya da ma gangar jikinsu. A ɓangaren Ma'aruf ya rasa me ke shirin faruwa da shi. Wani abu yake ji a gaba ɗaya ilahirin jikinsa. Hannunta ta cire daga jikin shi. Ya juyo suna fuskantar juna tare da miƙa mata hannu. Ba ni key. Ya yi magana yana ta girgiza masa kai. Ki bani key ko ina miki wasa ne? Kuka Ummita take sosai a wajen saboda ganin shirinta na son rugujewa. Kuka na tambaye ki ko key na ce ki bani, na buɗe ƙofa na kama gabana. Gaba ɗaya muryarsa ta gigita ta, kukanta ya ƙaru sosai. Ya sauran rantsa idanun shi, ta riƙo hannunsa ya fusge. Wai me ke damunki? Wani ƙwalla ya tsiyayo mata, ya kalle ta. Da kyau, kina nufin ba za ki yi abin da na ce ba? Ta sake girgiza masa kai. Ni baki ɗin ne ba zan iya baka ba, ni dai don Allah ka kasance da ni yau kawai. Zuciyata na min zafi over. Ta ƙarasa maganar zuciyarta na rawa. Fuskar da huci mai zafi yayi ya matso ta sosai har suna iya jiyo numfashin juna. Kina ta maimaita kalma ɗaya, na kasance da ke na yi miki uwar me? Ta yi shiru.
Come and tell me. What do you want from me? Ya yi magana a matuƙar fusace. Muryarta na rawa ta ce, "Ina buƙatar wani a kusa da ni. Ka sani likita ya ce duk sanda nake jin haka na samu wanda zai kasance da ni. Yana ɗebe min kewa. Yanzu idan ka tafi, wa kake tunani zai kasance da ni?" Ta ƙarasa maganar tana kuka. Juyawa ta yi da sauri za ta haura sama, taku biyu ya yi ya damƙo ta. Ta juyo ta faɗa faffaɗan ƙirjin shi. Me yasa ba za ki shafa wa kanki lafiya da ni kaina ba? Ka taimaka, ka san lalurata. Wannan komai zai iya faruwa da ni. Ki shafa wa kanki lafiya da ni kaina. Ki daina ɓata min lokaci don na san lafiyar ki lau. Duk sanda zuciyarki ke cikin wani hali, nakan sani. Ki dai faɗi abin da ya sa kike son ki kasance da ni a daren yau ɗin nan. Idan ba haka ba zan wuce na barki. Ai kamar jira take faɗi haka. Ta shiga ƙaƙalo kuka daga cikin ƙasan zuciyarta har wani sauti na daban kukan ke fitarwa. Ga wani shashsheƙa da take kamar ranta zai fita. Rungume ta yi tsam a jikin shi yana shafa kanta zuwa bayanta ba tare da ya ce mata komai ba. Sun daɗe tsaye a gurin har tsayuwa ta soma neman gagararsu, ya ja ta zuwa kan kujera tana jikin shi. Ya fi minti 30 bai ce mata ƙala ba, kuma bai ɗago kanta ba, ya manna gefen kanta da saitin zuciyarsa inda take jin bugawar da take. Gaba ɗaya yanayin bugun zuciyarsa ya ƙi saisaita. Haka ma nata. Ya lumshe idanun shi yana ci gaba da shafa kanta. Bayan kamar awa ɗaya ji saukar numfashinta ya sauya. Jikinta ya sake alamun ta yi barci. Nan nauyin ajiyar zuciya sauke tare da rungume ta sosai. Ya miƙe da ita ya kwantar da ita akan doguwar kujera yana kallonta yana girgiza kai. Fat Lion, kina da rigima over. Haka kawai kin takura rayuwarki da abin da ba samu zaki ba. Ni ma kina neman takura min. Yanzu me kike tunani zan faɗa wa Suhaima? Ya yi magana yana duba agogon falon, ƙarfe 1 ta wuce da wasu 'yan mintuna. Ya kai hannu ya janyo hijab ɗinta da ke ajiye a hannun kujera. Ya lulluɓe ta. Ya rage ƙarfin esin falon, ya nufi ƙofar fita, ya murɗa handling, ya ji ƙofar a kulle. Sai lokacin ya tuna ƙofar a kulle take. Ya juyo ya dawo gurinta ya tsaya ya rasa yadda zai yi. Shi dai baya jin zai iya tashinta daga bacci. Sannan ba zai iya zuwa gurin mama a daidai lokacin ba. Ko da kuwa ya san key yana hannunta. Bare ya san key baya hannunta. Sunkuyowa ya da jikin shi ya cicciɓe ta ya rungume ta kamar bai ɗauki komai ba. Haka ya ji. Ya nufi ɗakin da ke manne da falon ya kwantar da ita. Ya zauna a gefen gadon kusa da ita yana kallon kyakkyawar fuskarta. Yana jin wani irin shauƙi. A hankali ya kai hannunsa ya gyara gashin kanta da ya rufe mata fuska. Ya zarce da shafa fuskarta yana murmushi. Murmushin da bai san dalili ba. Haɗe da kai hannu ɗaya fuskar shi yana shinshinawa. Haka nan ya tsinci kanshi da kiss ɗin tafukan hannunta. Miƙewa ya sakamakon wayarsa da ke ƙara. Ya ciro ya duba. Suhaima ya gani. Ya yi shiru ya kasa ɗaukan kiran. Kiran na katsewa ya kashe wayar gaba ɗaya yana ciza lip ɗinsa na ƙasa. Gara kar ya ɗauka. Idan ya koma gida ya fahimtar da ita komai. Madadin ya koma ya zauna sai ya ɗauko bargo ya shimfiɗa a ƙasa inda take kwance, ya yi filo da duka hannuwansa. Ƙwaƙwalwarsa ta shiga caji. Anya kuwa maganar Jafar ba za ta zama gaskiya ba da ya ce son Fat Lion yake? Abubuwan da suka yi ta faruwa a tsakaninsu tun farko har zuwa sanda 'yan daba suka kawo mata ziyara, yadda hankalinsa ya tashi. Moment ɗin da suka tsinci kansu, kusantarta da ya yi, irin daɗin da ya ji, tsiwarta da rigimarta, babu abin da bai tuna ba. Ma'aruf, kana son yarinyar nan. Ka sadaukar kawai, in ji cewa kyakkyawar zuciyarsa. Take daƙiƙiyar ƙwaƙwalwarsa ta shiga ƙin amincewa da haka. Bacci yake sanyi amma ya kasa rantsawa, sai dai idanun shi a runtse suke. Cikin haka ya ji faɗowar mutum jikin shi. A gigice ta buɗe idanunta, shi ma haka suka tsira wa juna ido. Na kusan minti 10 shi ne soma rantsa idanun shi. Ita kuma ta soma ƙoƙarin miƙewa, amma ta kasa.
Saboda hannuwansa da ke zagaye da ƙugunta. Gyara kwanciya ta yi sosai, ta rantsa idanunta, ta danga mutsu-mutsu a jikinsa. Hannunta ɗaya ta kife a daidai kan nipple ɗinsa tana murzawa a hankali. Numfashi Ma'aruf yake fitarwa da ƙyar, idanun shi gaba ɗaya sun rufe, sun birkice, babu abin da yake muradi kamar ya ji shi a cikin jikinta. Yadda suka ga rana haka suka ga dare. Suna romancing ɗin juna. Kiran sallar farko ya kai bakinsa cikin kunnenta. Ya zura harshensa ciki yana tsotsa a hankali. A matuƙar firgice ta buɗe idanunta saboda abin da ta ji yana yawo a jikinta. Ki tashi please. Ina son na wuce, ba na son mama ta fahimci a nan na kwana. Ya yunƙura tare da ita. Ba niki ta haɗa fuska sosai tana kallonsa. Tunda asuba kamar wani wanda ya kwana a wani guri? Ke, ban fa fahimci inda kika dosa ba. Kin buƙaci na kwana na kwana, me kuma kike buƙata ne miki? Ka tsaya har gari ya ƙarasa wayewa. Ka yi wanka ka sauya kaya, if possible ma ka ci abinci. You are very stupid da ke da wanka da abincin da zan ci. Come and give me key. Kafin na ɓata miki rai. Ta turo masa ƙaramin bakinta. Tana girgiza masa jiki. Janyo ta jikin shi yayi. Ganin tana son ɓata masa lokaci. Fat Lion, ya kira sunanta muryarsa a sanyaye. Ta yi masa shiru tamkar ba da ita yake magana ba. Kar ki bari mu samu matsala da ke fa. Na so ma jin ɓacin rai. Me aka yi na ɓacin rai daga naci? Keep quiet, ya katse ta a matuƙar fusace. Ba ni key kawai. Ya shiga ya matsa mata jiki, wanda take ji kamar romancing ɗinta yake. Babu shiri ta ce, "Tsaya tsaya," tana ja da baya. Ashe dai ke ɗin ƙaramar ƴar, ta yi saurin toshe masa baki. Kar ka ce min ƴar iska. Ga key. Ta juya masa baya, ta tura hannunta a ƙasan tsakankanin bobs ɗinta. Ya juyo da ita suna kallon juna. Saurin rantsa idanun shi yayi, ganin yadda dukiyar fulanin da suka yo waje. Da sauri ta kamo hannunsa ta danƙa masa key. Ta zube rubda ciki a saman katifa tana fidda numfashi. Tsaki ya ja, ya fita da sauri ya buɗe ƙofar ya fita. Inna da ke tsaye a falonta ta ga wulgawar mutum kamar shi, aiko da sauri ta fito. A nan zan dakata. A madadin.